Daga cikin hanyoyin da ake tara lada mai yawa a cikin Ramadan shine yawan zama a cikin masallaci. Idan ana tafsiri, ka je ka zauna ka saurari tafsirin Alkur'ani. Idan ana wata nasiha, ka zauna ka saurara. Idan an gama sallah ta asuba ko ta azahar ko ta la'asar, kana da free time, ka zauna a cikin masallaci ka yi ta ambatan Allah. Wannan wata hanya ce shortcut da ake binta a samu gafarar zunubai. Ibn Battal a cikin Sahihul Bukhari ya zo da aka zo sharhin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sallal fajr fi jama'a thumma qa'ada yadhkuru Allah ta'ala hatta yadhkuru Allah hatta tatlu ash-shams thumma salla rak'atayn kanat lahu ka ajri hajjatin wa umra tamma tamma tamma. Yake cewa duk wanda ke so a gafarta masa zunubansa, yana da laifuka da yawa, to ya yawaita lizimtar wato zama a cikin masallaci, ya yawaita lizimtar zama a cikin masallaci. Da haka ya ku al'ummar musulmi, mu shagalta da zama a cikin masallaci, mu shagalta da yawan ambatan Allah, yawan zikirin Allah, kuma mu kame harsunan mu a cikin Ramadan daga yi da mutane, gibar su, yi masu kazafi, aibata su, zagin su da sauran abin da ya kama da wannan. Fira da tattaunawa wadda ba ta da amfani, mu haƙura da ita mana, mu ɗan taka.